Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukanmu ƙasar Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirinmu na Bakan Gizo. Da fatan ana biyo mu sawu da kafa domin ganin yadda shirin namu take gabatuwa. Shiri ne mai faɗakarwa, ilimantarwa, tare kuma da nishaɗi. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri namu na Bakan Gizo. Sunana Zainab A. Abdullahi, wacce za ta jagoranci akalan shiri a yau, insha Allahu. Za mu fara ne da baƙonmu a yau. Bakon namu kuwa ba wani ba ne illa Alhaji Sani Garba, amma bari dai mu ƙyale ku da shi domin ku ji na bakinsa. Da fatan za a kasance tare da mu.
Wannan ɗanyen citta ita ce ake yanka a shanya, a tsatsaga ta, a samu kamar falali a sa ta ɗan bushe. Ita ke ganin an raba ta kamar yanka biyu, akwai da ma za a kama wannan reshe da gani a tsaga ta kowanne, to akwai da za a tsaga uku ma haka, to kuma akwai da za a yanka haka tsaye ɗin nan, kaga biyu kenan. To ita za a sa a rana ta hure ko iska busa ta, ko da rana ko ba rana ma, saboda bushewa za ta, kaga ruwan ta zai tsane. Ita ce wannan citta da ka ganta ɗanya kenan wannan. Yawwa, ita wannan.
Ita kuma ko za mu iya ganin busasshiyanta?
Eh, sosai ma ko, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Yawwa. To bismillah, kaga irin ta. Kaga wannan? Ka ganta? Busasshe kenan. Shine reshen da kake gani ɗin nan, kamar da na ɗauko ma ɗanyen nan. Kaga ita ka tsaga daga gefen ta ne wannan kunnuwa kunnuwa da kake gani shine wannan. Kaga an tsaga ta. Kaga an cire wata a nan gurin. Kaga an cire a nan. Kaga kowanne ya zama guda biyu biyu kenan maimakon ɗaya ɗaya ɗin nan. Kaga guda ɗaya an samu tsagi huɗu a gurin shi. Ka gan su.
To baba, ko za ka gaya mana menene hikiman busar da shi?
Abin da yasa ake busar da wannan, akan dakawa kamar busasshen yaji, akan haɗa da tafarnuwa, akan haɗa da albasa, kamar za a yi miya wajen kayan abinci. Kuma akan sa shi wani daga gani kayan yajin nan, akan ci shi dai da kayan da ya rayuwa na yau da kullum na abinci, saboda sanyin da ke ratsa mutum ɗin nan. Ko mutum yanzu haka wanda ka gani, ko mutum na tari, in dai zai iya ɗaukar ɗan ɓalli ka gan shi kamar wannan, ya tauna shi zai daure ya ɗan yaji ne da ke tafiya. To sha ma Allah za ka ga murar nan ta saka ma murya kawai, kamar yadda muke magana da kai inda ba shaƙiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan kun ji daɗin tattaunawar namu da Alhaji wato Sani Garba Uda. Yanzu za mu shiga wato cikin rukuninmu na gaba, inda za mu kawo muku al'adunmu. Al'ada ne yau akan citta.
Citta tana ɗaya daga cikin abin da ake amfani da ita a ɓangarori da dama. Kuma ita citta tana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam. Lallai ita citta aba ce wanda aka daɗe ana amfani da ita, domin kuwa akwai abubuwa da yawa da akan yi amfani da ita na al'ada, musamman a arewacin Najeriya. Alal misali, akan yi amfani da citta wajen dakawa mai jego, wato matar da ta haifi sabon jariri, ana daka mata yaji. Akan yi amfani da citta wajen haɗa wannan yaji. Hakanan a wajen yin kunun kanwa, ko kuma mu ce kunun tsamiya, duk dai akan yi amfani da citta. Kai, Idan muka tsaya muna warware muku ababen da ake yin amfani da su da citta, lallai abin zai ja mu lokaci mai dama. Akan haka ne ma ya sanya shirin Bakan Gizo bai tsaya wata wata ba, ya shiga kasuwa, ko kuma mu ce ya shiga ya je ya lalubo wa'inda za su yi mana bayani dangane da abin da ya shafi citta, musamman ma waɗanda kan yi amfani da citta wajen sarrafa abubuwa da dama. Ku biyo mu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma al'adunmu na citta kenan. Amma yanzu bari mu tsunduma wato cikin rukuninmu na gaba, inda za mu kawo muku waƙoƙinmu na gargajiya. Da fatan za a kasance tare da mu. A sha kallo lafiya.
Yo sama zaladam. Yo sama za gudu.
Sarkin Katsinan Gusau, zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau, zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau.
Giyo sama zaladam.
Giyo sama zaladam, Sarkin Katsinan Gusau, zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau, zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau, zaki ba ja da kai.
Ga ɗan damisa tsare mashigi zakin Ciroma, yaro baya jama.
Ko na haye ma to yanzu jikinsa na gumi.
Ga ɗan damisa tsare mashigi zakin Ciroma, yaro baya jama.
Ko na haye ma to yanzu jikinsa na gumi. Zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau.
Sarki mai farin jini, Sarkin Katsinan Gusau, tun da anka naɗa shi ya zan sarki ƙasar Gusau, duk faɗin ƙasar Gusau, ga manya suna yabo.
Kuma 'yan yara na yabo.
Sarki mai farin jini, Sarkin Katsinan Gusau, tun da anka naɗa shi, duk faɗin ƙasar Gusau, ga manya suna yabo.
Kuma 'yan yara na yabo.
Ga daji ana yabo.
Kuma birni ana yabo. Zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau. Zaki ba ja da kai. Sarkin Katsinan Gusau.
To iyayenmu, da fatan dai an ji daɗin wannan waƙa. Ba ma iyayenmu kaɗai ba, na san akwai matasa ma masu jin daɗin wannan waƙoƙi namu da muke kawo maku na gargajiya. A yau za mu sake gabatar maku da Maryam Ibrahim domin ku ji ci gaban tattaunawarta. Saboda haka a kasance tare da mu.
Wani darekta ne ya fi miki sauƙi wurin aiki?
Gaskiya duka, ni ba wanda zan iya cewa gashi nan yana ban wahala ko wani abu. Ban da problem da su. Kowa ina aiki da shi normal.
A harkar fim ɗin nan na san kin yi fice. To ya kike fama da wayan mutane?
Gaskiya alhamdulillah. Wayan mutane ina samu aƙalla a rana ana kira na. Ba zan iya cewa ga iya yadda ake kira na, amma ina shan kira. Wasu suna da manners, wasu ba su da shi. To amma saboda ita harkan da muke harkan jama'a ne, kuma muna yi saboda jama'a ne. So dole duk yadda mutum ya kira ka ko ya nuna yana ƙaunar ka, to ka anshe shi hannu biyu, kar ka wulaƙanta shi. So duk masoyina da ya kira ni, in ya iya magana, in ma bai iya magana, na san yadda zan bi da shi saboda mu rabu lafiya, saboda inda har baya ƙauna na, bai zai kira ni ba. So alhamdulillah.
To, wai idan kika shiga jama'a, ya kike ji?
Gaskiya sometime in na shiga jama'a sai in gani kamar normal ne da kowa mutane ina yin abu, sai in ga an cika mun guri, an taru. Ba wai ina alfahari ba ne ina da jama'a ko farin jini ko na a iya gurgudo yadda nake ganin abubuwa na. So Mutane za su cika, "Dan Allah ban namban ki, zo mu yi hoto," a zo a ta. Wani lokaci ma ko gurin biki ne ko taro, yanzu ban isa in je ba, saboda in na je ba za a bar ni in wannan abun ba. Za a cika gurin da nake, za a zo a dinga hoto, a ido na in ga yana hawaye, a dinga ansan namba na har in gaji. So ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, na gode.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akwai jarumai, akwai jaruma. Yau dai jaruma ce, kuma da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawar da aka yi wato da Maryam Ibrahim Bodyguard. Kada ku gusa, a kasance tare da mu.
Ban sanar miki ba.
Ban sanar maka ba.
Na bar abin a cikin raina. Eh, hali da kama sukan zama ɗaya, abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba.
Iya, hali da kama sukan zama ɗaya, abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar maka ba.
Rashi na fahimta yau ya sa ni cikin zargi.
Hali da kama sabo.
Na ɓoye buƙatar rai, tafiya nake yin waige.
Hali da kama sabo.
Zuciya da idanuna ke ɗai suka yin hange.
Hali da kama sabo.
A cikin raina begen ki nake ban furtawa.
Iya, hali da kama sukan zama ɗaya, abin haka ne.
Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba.
Eh, saƙon ciki fuska ce ke nuna alamar shi.
Hali da kama sabo.
Na ɗaura yan kaina kuma na gaza furta shi.
Hali da kama sabo.
Zuciya na yi nuna, na jira na ga zaɓin shi.
Hali da kama sabo.
To ashe shi ma ƙudurin mu da shi ba mu saba ba.
Eh, hali da kama sukan zama ɗaya, abin haka ne.
Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar maka ba.
Kasa kunnen sauraron matsayin ki da kimarki.
Hali da kama sabo.
Na zaɓi tunanina ya zamo labarinki.
Hali da kama sabo.
Ko na yi ado burina ki gani in burge ki.
Hali da kama sabo.
Ke ce baki gane ba ko kuma ni ban furta ba.
Iya, hali da kama sukan zama ɗaya, abin haka ne.
Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda rukuninmu na ƙarshe ya kasance, a inda muka kawo muku waƙoƙinmu na zamani domin watsakewa. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu. A madadin wanda suka sada ni da ku, sunana Zainab A. Abdullahi, da kuma kafatanin ma'aikatan wannan gida, wato farin gida mai albarka, muke cewa idan Allah ya kai mu gobe, in mai kowa mai komai ya so, za mu sake kawo muku wani shiri na Bakan Gizo domin jin daɗinmu da nishaɗinmu gabaki ɗaya. Da fatan za a kasance tare da mu in Allah ya so. A huta lafiya.